A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyyina Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda ɗan kwanakin baya, zai kai sati 2 zuwa 3, muka yi wani bidiyo muka nuna muku cewa mun fi son a yi gasa akan aikin alkhairi. Shine idan ka ga wani bawan Allah ya yi wani aikin alkhairi, gasa ba gasa ake kiran shi a addini ba, kai ma buri ne kake buƙata Allah subhanahu wataala ya baka iko, ya baka dama ka yi irin wannan abin da ya yi. Na ce muku wani bawan Allah ya gina borehole, ya ce a je a nemo inda za a gina borehole, aka je aka nemo, kuma na nuna muku duk yadda aka yi. To wani ma shi ma ya ce a je a nemo a ƙauye, kuma cikin yarda Allah mun shiga ƙauye mun nemo inda za a yi borehole ɗin nan. Ku biyo mu ku ga yadda aka yi gudanar da aikin, alhamdulillahi.
Ba damuwa.
To alhamdulillah, kun ga yadda aiki ya gudana a cikin ƙanƙanin lokaci aka haƙa wannan borehole, kuma cikin yarda Allah aka samu ruwa mai ɗimbin yawa, wanda wannan ruwan zai ba makaranta, zai ba masallaci, zai ba mutanen gari gaba ɗaya. Allah ya saka masa da alkhairi. Abin da ya kamata ku yi kenan. Wannan aiki na ɗaya daga cikin aiki wanda yaddajje a wajen Allah, wanda har ka je cikin kabarinka, kana zaune a cikin kabarinka, lada ne yake ta kwarara, ni'ima ce take shigowa cikin kabarinka. Dan uwa, ma za ka damtul dinillah, yi ƙoƙari ka aikata wani aiki wanda za ka rabauta a duniya da lahira. Shine ribar wannan duniyar. Amma duk dukiyar da ka tara.